Yanzu abin da zai baku mamaki, sai a buɗe gidan rediyo a yi wata guda baka ji an ambaci tsohon shugaban ƙasa Janar Buhari ba. An fara mantawa da shi. Jiya, shekaran jiya, sai a ce sai Buhari. Yau fa an gama da shi, wani ake yi ba shi ba. To kowa ya kalli kanshi a inda yake. Wallahi nan gaba wani ake magana ba kai ba. Ka ije kawai, jarabawa ne. Yanzu masu mulki da sun samu mulki, fatan su mene? Dawwama. Me kuɗi in yi kuɗi, fatan shi mene? Dawwama. Duk inda ni'ima take, alhali ba wani abin da zai dawwama sai ikon Allah. Kar ma ki wahalar da kanki, wallahi ba abin da zai dawwama. A bayar Allah, akwai abin da zai dawwama, ai da ƙuruciya shi zai dawwama. Da yawan mu nan mun san rayuwa ta fara nisa. Ai ba haka muka fito ba, ba haka muka fito ba. Yanzu kullun gari ya waye, lalura ne kan lalura. Ko dai mutum shekara 60 ne ko shekara 70, ki sa ma kanki wannan. To a 60 din, a 70 din, duk wata ni'ima da kika sani ba kya more ta. Yanzu abin da zai baku mamaki, sai a buɗe gidan rediyo a yi wata guda baka ji an ambaci tsohon shugaban ƙasa Janar Buhari ba. An fara mantawa da shi. Jiya, shekaran jiya, sai a ce sai Buhari. Yau fa an gama da shi, wani ake yi ba shi ba. To kowa ya kalli kanshi a inda yake. Wallahi nan gaba wani ake magana ba kai ba. Ka ije kawai, jarabawa ne. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum. Allah ya ce dan mu jarraba su, ayyuhum ahsanu amala. Waye zai kyautata aiki? Waye za mu bashi dukiya ya kyautata aiki, ya ingantar da aƙida, ibada baya wuce shi, taimakon addini? Wa za mu bashi ilimi ya karantar da al'umma, ya ci da addini gaba? Wa za mu bashi mulki ya ɗaga addini, ya taimaki wa'inda ba su da shi? Wane ne za mu bashi basira? Waye za mu bashi ilimi? Waye za mu bashi kaza? Menene ya yi da shi? Shi kenan. Amma ƙarshe, wa inna laja'iluna.